Ƙasar Iran ta rufe sararin samaniyanta, sannan kuma ta yi shiri tsaf, ta kunna abubuwan kariyanta, kuma sannan ta shirya makamanta, ta tsara sojojinta na yaƙi, sannan kuma ta tsaida dukkan wani abu da take tunanin cewa za ta yi, sannan ta umarci da dukkan ƙasashe ko kuma dukkan shige da fice wanda yake biyowa ta sararin samaniyanta ko kuma a tashi da ko kuma tashi da sauka na cikin ƙasarta, ta tsayar da shi daga yanzu har zuwa bayan sallah. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da aka san irin zamban cikin aminci da zamba cikin aminci da ƙasar America take da shi ko kuma ƙasar mamaya, a daidai lokacin da suka ɗauki hankalin musulmai ko kuma suka ɗauki hankalin duniya da biki-bikin sallah ta layya ko kuma da biki-bikin azumi. To a daidai wannan lokacin suka fi kai hare-hare, a daidai lokacin da musulmi suka shagala kuma suka ɗauki hankalinsu daga irin shirin da ake yi musu. To a daidai wannan lokacin kuma ƙasar Iran take da yaƙinin cewa a cikin 'yan kwanakin nan wanda ba su gaza 4 zuwa 5 ba wanda ya rage mana sallah, a cikin 'yan kwanakin nan ake da niyyar a kai mata hari. Shi yasa za ku ga cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce cikin 'yan kwanakin nan, ƙasar American ta rasa yadda za ta yi, sannan kuma ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi, saboda dukkan wani shiri da suka yi, da wani yunkuri da suka yi, da wani target da suka yi, daman daga cikin ɗan wannan lokacin ne zuwa lokacin sallah. Daga ɗan wannan lokacin ne. Ya kamata jama'a mu dage da addu'a, sannan kuma mu sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a, saboda a ɗan tsakanin lokacin da suke da niyyar su kaddamar mata. Amma kun san me ya hana su? Da tun ajiya za su kaddamar mata. Kun san me ya hana su? A bisa sanin jamhuriyar musulunci da suka yi, kuma sun tabbatar da cewa ta ankara da duk shirin su, kuma ta yi target target ɗin inda za su kai hari, da kuma target target ɗin inda za ta kai hari, da duk wani setup ɗin su ta gane shi. Shi yasa za ku ga ƙasar America da ƙasar mamaya, ƙasar Isra'il, suna cikin takun saka, kuma ce suna cikin masifa tsakanin Trump da Benjamin Netanyahu da kuma ƙasashe, ko kuma ce da kuma munafukan ƙasashe. Sun shirya kai wannan hare-haren nan ne musamman a sallah ko kuma kafin sallah, kuma a ƙasashen da ake ganin cewa Iran ba za ta kai hari wannan gurin ba, ko da ko za a mata lugudan wuta a wannan gurin. Kun gane inda na dosa kenan, da kuma munafukan ƙasashe. Amma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa fa babu sani ba sabo, babu sani ba sabo. Sannan kuma duk zamba da aka yi mata cikin aminci ko kuma aka yi mata hari fa, tana da yaƙinin cewa za ta daki inda za su jijjigu, kuma za ta daki inda za ta karya su, kuma za ta daki inda sai sun yi dana sanin taɓa ta. Shi yasa za ku ga ƙasashen Larabawa suna ta roƙon Trump kar ya kai hari, ita kuma ƙasar mamaya tana ta roƙo a kai hari. Shi kuma Trump ya riga ya san masifar Iran, saboda ya yi ɗaya, ya ga irin kima, ya ga irin jijjiga da ƙarfi da Iran take da shi, shine yake neman cewa yanda zai ya janye. To ta kai ta kawo a yanzu shi kanshi Trump ɗin yana cikin hatsari a bisa niyya da kuma ƙudirin da suka yi tunanin cewa za su kai hari a ɗan wannan lokacin. In har bai kai ba, shi kanshi Trump yana cikin masifa, yana cikin masifa. Za ku ga har ma an kai masa hari a yau. To a cikin 'yan wannan lokacin ne, idan suka bari wannan lokacin ya wuce musu fa, to ba su da lokaci kuma da za su kai hari. Amma kuma lokacin sai ya zama jamhuriyar musulunci tana dake, tana tsaye, kuma tana shirye, kuma tana shirye ta mai da martani a daidai lokacin da aka kai mata. Sannan abin da zai baku mamaki fa, ina tabbatar muku da cewa a cikin 'yan kwanakin nan za a kai hari in har sun samu dama, kuma za su kai hari a ƙasashen da suke tunanin cewa ba a isa a kai hari ba, saboda albarkacin musulunci da kuma albarkacin baƙin da suke ƙasar. Amma kuma suna da yaƙinin cewa idan an kai fa, jamhuriyar musulunci za ta daki inda ba sa tunanin za a daka, ma'ana za a karya musu tattalin arzikin su, kuma za a karya musu dukkan wani gurin da zai taba su, ba wai zai taba al'ummar musulmi ba ne. Idan nace zai taba su, zai iya taba rayukan manyan su, zai iya taɓa rayukan shugabannin su, zai iya taɓa tattalin arzikin su, kuma za a yi ne babu dare babu rana, kuma za a yi amfani da makamin da ba su taɓa ganin irinsa ba. Shi yasa suka je suka zauna suka roƙi Trump ya dakata. Shi kuma Netanyahu so yake a yi a gama, saboda shi nasarar yake hangowa, baya hangowa matsalar. Kuma yanzu gashi nan, gashi kuma yanzu abin ya zo musu kai wuya, lokacin yana karatowa, ita kuma Iran tana ƙara ƙarfi, kuma tana ƙara fito musu da makaman da sai ya jijjiga su. Saboda haka ina kira ga al'umma a dage da addu'a, sannan a sa jamhuriyar musulunci cikin addu'a. Ubangiji Allah tsare ta, Allah ya sa koda sun kai, Ubangiji Allah kare ba su nasara, ita kuma in ta kai Allah ya ba su nasara. Yanzu dai faɗa da masifa da sa'insa da masifa ya hargitse a tsakanin su ga baki ɗayan su, da su kafiran na asali da kuma munafukan musulman, gaba ɗaya sun rasa yadda za su yi a ɗan lokacin da aka tsara wanda bai wuce kwana 3 zuwa kwana 4 ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Magana gaskiya zan gaya muku, ni ban yarda da ƙasar Pakistan ba. Wallahi ban yarda da ƙasar Pakistan ba. Idan kuka duba a cikin 'yan kwanakin nan.
Da sallah take gabanin matsowa, za ku ga Pakistan ta fi jajircewa wajen yadda za a yi sulhu a dakatar da wannan yaƙin. Haka kuma ƙasar American ɗin ma ta fi jajircewa akan maganar sulhu. Su ma kansu ƙasashen Larabawan sun fi dagewa akan cewa a jawo ƙasar Iran a zo a zauna da ita wajen yadda za a tattauna da ita. To me yasa ƙasar Pakistan ta dage? Yanzu a wannan karan shugaban ƙasar ya fito ya tabbatar da cewa a wannan karan a faɗarsa fa, a wannan karan shine zai zama karo na ƙarshe wanda zai kawo zaman lafiya da daidaito da kuma sulhu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci. Tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci, kamar yadda ƙasar American ta faɗa. Amma fa Iran tana kallon su gab. Idan ba ku manta ba, a duk lokacin da kuka ga sun dage wajen sulhu, wajen zama, wajen tura mutane, wajen a zo a zauna, to a daidai wannan lokacin fa suke kai hari. Haka suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a wancan karan. A wannan karan ma kuma gashi abin da suke so su zuba kenan. Shi yasa za ku ga Trump ya kasa zama, ya kasa kwance, ya kasa. Suna so su ɗauki hankali ta nan, ta nan kuma suna so su kai hari, suna nan suna ta shirye-shiryen su. Amma kuma Jamhuriyar Musuluncin da yake ta riga ta gansu kam, ta tsaya tana kallon su, tana ganin ta ina za a fito mata kuma ta ina za a kai harin. Babban tashin hankalin su da tashin da rikicin su da tashin hankalin su shine duk irin wannan abin da suke yi, Iran ta riga ta gano su, kallon suke yi. Shi yasa nake gaya muku, maƙotan Iran da kuke gani duk munafukai ne. Wallahi Iran ta fi ƙarfin su ne. Da ba ta fi ƙarfin su ba, wallahi su za su yaƙi Iran ɗin, su za su kai ta ƙasa. To da Allah ya sa Iran ta san su, ta san su waye su, ta zo ta tsame 'yan ƙasar daga cikin ƙasar su, kuma ta sa ido daga a cikin ƙasar ta. Sannan kuma babu wata hanya ko kuma wata ƙofa da makotanta za su yi mata leƙen asiri domin su samu nasara a kanta. Shi yasa aka bar American ɗin ita kanta ce za ta shigo da kanta. To abin da ya gagari American ɗin kenan. Yau da Iran ta ba da yadda da makotanta, ta yadda da su, ta yadda da su, wallahi da yanzu ba magana Iran ake yi ba. Ni na tabbatar muku da cewa saura kwana 3 sallah ko saura kwana 4 ko, wallahi a cikin wannan ɗan tsakanin za su kai wa Iran hari. In kuma ba su kai mata hari ba, wallahi ba su taɓa kai mata hari ba. In dai a ɗan tsakanin nan, shi yasa za ku ga har an kai wa Trump hari, sun kasa zama, sun kasa tsaye. A wannan lokacin ne daman su fakar musulmai suke yi. Daidai lokacin ibada, daidai lokacin da hankali zai shagala, daidai lokacin da za a ɗauki hankali, a daidai wannan lokacin kuma za su yi wannan harin. To da Allah ya sa Iran ɗin ba an mata ɗaya, an mata biyu, an mata uku, duk duniya ba wacce aka yaudare ta da irin wannan abubuwan sai Iran ɗin. Shi yasa ta sa ido take kallon su kar, kuma yau hankalin su ya riga ya tashi, kuma su fito mata kar da kar ɗin a gwabza ba za su iya ba. Ba za su iya ba. A yanda suka rikice a cikin 'yan kwanakin nan, Pakistan ta tashi, munafukan ƙasashen Larabawa suka tashi, ƙasar American ɗin ta tashi. Na rantse da girman Allah, yanda ka san Iran ɗin ce super power, ba su ba ne super power. Yanda ka san Iran ɗin ce take cewa zan hare ku, zan hare ku, zan hare ku, su kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu. Amma ita tana tsaye tana kallon su, kuma tana shirye ta ina za a yaudare ta, ta ina za a fito mata, ta ina za a sammace ta. Duk gunda za a sammace ta, ta riga ta tsaya gam. Shi yasa muke gaya muku, wa'annan munafukan ƙasashen, ku bar gani suna cewa za a yi sulhu ko kuma musulmai ne ko kuma kaza, wallahi duk ƙarya ce. Duk ƙarya ce, dama ce ba su samu ba. Idan suka samu dama, da su za a yi amfani a yaƙa ɗin, kamar yadda muka sauran ƙasashen musulman, munafukan ƙasashen musulman wanda suka fito. Shi yasa muke gaya muku, za a yi abin da ba a taɓa yin shi ba a cikin kwana 4n nan. Za su kai hari ko kuma su kai hari, za su kai hari ko kuma su kai hari su ce Iran ce ta yi, don su haɗa husuma tsakanin musulmai da musulmi. Kuma Iran tana kallo, kuma dama mun riga mun gaya muku a ɗan wannan lokacin, ko su kai mata hari, ita kuma ta mai da hari, kuma su kai hari gurin da zai taɓa musulmai, ya taɓa musulman duniya, ya sa a tsani Iran ko kuma a tsane ta. Sannan kuma ba su ba ne su ƙara haddasa husuma. Duk yadda za a yi su tada husuma a cikin kwana 5 nan sai sun yi, sai dai mu dage da addu'a. Shi yasa yanzu gashi nan sun rasa yadda za su yi, suna cewa sulhu ta nan, suna shiri ta nan, suna cewa sulhu ta nan, suna shiri ta nan, ana gano su, shirin su yana rugujewa, ana kaza, ana kaza, sun rasa yadda za su yi. Kuma wallahi sai duk addu'a ce, saboda haka ci gaba da addu'a. Ban yarda da Pakistan ba, Pakistan munafuka ce da duk wani shirin da za ta yi. Shi yasa Iran din ta tsaya gam, ta tsaya gefe tana kallon su, idan ta ɗaya ne kuma a tsakiyar kai yake, kuma juya take yanda take so, da juya shi yanda take so, duk inda suka yi juya take tana kallon su. To abin da ya shammace su kenan, abin da ya gagare su kenan, abin da suka rasa yanda za su yi kenan, kuma haka za su mutu, kuma za su kai din a cikin yan kwanakin nan, sai dai mu dage da
Allah ya taimaka. Babu dai mai vente ko kamar ka sai a yi shinkafa ba a samu ana saidawa. Ana saida ta.
Ana saida ta.
Ana saidawa.
A nan ma an saya.
A yanzu ma an saida. Amma ba alkama ba. Ya yi kyau duk suna a ba shinkafa ƙarfi. Mu ma mu kai, ok, shine president. Ah, ok.
Ita kuma magatakardar shi ce ko
Wato jama'a, wannan abin kaɗai ya isa ɗan arewacin Najeriya ya san me yake yi, kuma ya gane cewa siyasa mugun matsala ne a tattare da shi. Yanzu dai gashi nan Baba Cani ne, bai ba da buhun shinkafa kyauta ba, bai ba da taliya kyauta ba, a buɗawa ya yi, ya nuna wa talakawa, ya ba su jari, ya ce ku je ku noma shinkafar. Shi yasa a rayuwa aka ce da wanda zai baka kuɗi da wanda zai nuna maka yanda za ka yi ka nemi kuɗi, to gwara wanda zai nuna maka yanda za ka yi ka nemi kuɗi, ba wanda zai baka kuɗi ba. To mu fa arewacin Najeriya duk mun rasa wannan. Yau arewacin Najeriya buhun shinkafa ake baka, buhun shinkafan ma za a haɗa mutum biyar, mutum shida da buhun shinkafa ɗaya, sai kuma taliya. A daidai lokacin da kuma ake zuwa ake kashe masu noman, ake kashe masu noman, ake bi ana ta ake hana noman, kuma ake kashe masu noman, kuma ake zuwa a tara mutane a bisu da buhun shinkafa da 1000. To ni yanzu idan ka kalle ni ma ka ce min wai mulkin siyasa, mulkin soja baya kawo ci gaba, ba sai na zagi uwarka ba. Ka dube ni ka ce min wai mulkin soja, wai gwara siyasa da mulkin soja, in a yanda nake a yanzu, na rantse da girman Allah sai na fasa maka baki. Ai ga irin mulkin sojan kuma ga irin mulkin siyasa. Sai ka ɗauki arewa, ka ɗauki arewa a yanzu, kuma ka ɗauki mulkin Nijar. Dan uban ka kama wani ci gaban arewa ta yi, wani ci gaban Nijar ta yi? Mahaukatan banza, mahaukatan yofi. Ana taɓa mutum zaka ji ya ce maka ai mulkin soja kaza, mulkin soja kaza, ai ba ci gaba, ba wayewa. Wayewa ce a hana iyayenka noma, a zo a maida iyayenka mabarata? Ba a nuna ma yadda za ka yi noma ba, ba a nuna, ba a kare maka lafiyarka ba, ba a taimaka maka ba, ba a baka taki ba, ba a kare maka lafiyarka ba. Yau ta wayi gari gonar ka ma baka isa ka je ka yi ba, garin da kake gadara da shi a ƙauye ma baka saka noma ba. Amma haka za a ga 'yan buro uban malamai, 'yan buro uban 'yan midiya, 'ya'yan shegu sun fito suna cewa wai gwara wane, gwara wane. Wai yaushe za mu yi hankali ne? Yanzu wai cuta idan bata shafe ka ba, idan bata shafe ka ba, wai kai kawai ba ruwanka. Idan sai abu ya shafe ka sannan zaka tabbatar da cewa ya shafe ka. A haka za mu kare? Yau irin abin da ake yi mana a arewacin Najeriya, na rantse da girman Allah ya isa mu tsayar da komai, da malamanmu, da shugabanninmu, da 'yan TikTok ɗinmu, da celebrity mu, da mawaƙarmu, mu tsayar da komai, mu ce ya dakata, a bar manoma su yi noma, a daina mana kidnapping, a daina mana kashe-kashe. Amma a daidai wannan lokacin za ga an fito ana cewa mu bana sai wane, bana sai wane. Ya kamata mu kalli Nijar mai hankali. Yanzu gashi nan Baba Cani, wannan shinkafar da kuke gani gabaki ɗaya ba daga ƙasar waje aka, ba daga Italiya aka fito aka shigo da ita ba, ba 'yar Thailand bace, kuma ba 'yar Indiya bace, kuma ba 'yar Ingila bace, kuma ba 'yar ƙasar waje bace, a 'yar Nijar ce, 'yar Nijar ce. Shi da kanshi ya zo ya bayan ya ba su fili, ya buɗa musu jeji, ya tona ruwa, ya ba kowa gona, kuma ya zo bika da taki, sannan kuma ka noma, kuma shi zai siya. Idan ya siya kuma shi ya ajiye, ya zo ya karya farashin, kuma talakawa su siya da arha. Dan ubanka, haka zaka ce mana gwara mulkin siyasa akan mulkin soja? Na rantse da girman Allah, da a ce Tani bai ba akan mulki ba, wannan ci gaban da wannan damar, na rantse da Allah ba za a same ta ba. Duk duniya idan kaga an ci gaba, sai an raba ka da yunwa, sannan ka fara tunanin kirkira, sannan ka fara tunanin ci gaban rayuwarka. Kana fama da yunwa, kai a haka zaka kare a bani in ci. Amma haka zaka ji ana cewa gwara Nijar, a gwara Najeriya, gwara mulkin siyasa. Ka rasa ina hankalin mutanen me yake a daidai lokacin da ake karkadar mutane, ake hana su noma, ake ɗaura musu kuɗi, ku kuma kuna nan kuna cewa wane ya cancanta, wane bai cancanta ba. Wannan kaɗai ya isa mu tsayar da arewa. Wannan kaɗai ya isa mu tsaya mu cije mu ce a kamar zaman lafiya, amma babu wannan. Idan ba uwarka aka kashe ba, ko ba garinku aka tasa ba, kai babu wannan. Yau ga Nijar nan, kuka fito kuka yi ta zage-zage. Yau ga Baba Tani, shi da kanshi yake zuwa kai ziyara manoma, kuma a yanzu ana ba mu labarin eka eka da yake abin ya zama na zamani. Kuma sannan duk duniya a arewacin Afirka ba inda ya kai Nijar faɗin ƙasa. Yau duk wani faɗin ƙasa da kuke gani, za a tona ruwa a wannan gurin, kuma za a raba gonakai. Nan gaba Nijar ba wai Najeriya ko Chad ko Mali ko Burkina Faso ba, duniya ma sai ta ciyar. Tunda Allah ya bata filin jeji, Allah ya bata hamada, kuma ga abubuwa sun zo na zamani, za a bunƙasa noma, za a tona ruwa, za a raba kowa, kowa zai noma ya samu aiki. A daidai lokacin da za a dinga fita ana ci gaba, mu kuma daidai lokacin da an hana ka noma, an hana ka zama a gidanka, an zo an baka buhun shinkafa ka ce sai ne. Kullun a yunwa a ciki za mu ƙare. Kullun a yunwa a ciki za mu ƙare. Wallahi na yarda da maganar wani malami, ya ce idan baka fita a arewacin Najeriya ba ko to kai. An kai wa Trump hari a White House a yau ɗin nan. Kuma sannan an kai harin ne da niyyar a samu Trump a kashe shi. Amma kuma Bayanai ba su fitar da tabbatar cewa an samu Trump ko ba a same shi ba, amma ana da yaƙinin cewa an kashe sama da mutum 40 a yau yau ɗin nan a White House a daidai lokacin da suke gudanar da meeting. Me yasa ake neman rayuwar Trump? Ko me yasa ake so a kashe shi? Me yawa Amurkawa ko kuma Yahudawa suke neman kashe shi? Na tabbatar da cewa wancan harin da aka kai wa Trump ya fito ya tabbatar da cewa ba ƙasar Iran ce ta kai masa ba, kuma haka wannan ma ya tabbatar da cewa ba ƙasar Iran ce za ta kai masa ba. Amma kun san me yasa ake so a ga bayan Trump? Trump dai a yanzu haka yana tsaka mai wuya, rana zafi inuwa ƙuna. Trump yana cikin masifa, yana cikin tsaka mai wuya, ya rasa ina zai sa kansa. Ya ƙi yaƙar Trump, ya ƙi yaƙar Iran, ya yaƙi Iran ya shiga masifa, kuma ya ƙi yaƙar Iran a kashe shi a kawo wanda zai yaƙi Iran. Kuma yaƙar Iran shine sanadiyyar karyewar ƙasar American da dukkan ƙasashen da suke goyon bayan yaƙar Iran. Yanzu dai gashi Trump yana cikin ƙasa mai wuya, yana cikin tsaka mai wuya. A daidai lokacin da suka samu saɓani da shi da Benjamin Netanyahu, wanda aka ce sun yi zage-zage saboda dai kadde a yaƙi kadde saboda ya janye yaƙar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan. A bayanan da yake zuwa mana a jiya jiyan nan ma, ya shirya ya yaƙi Jamhuriyar Musulunci, kuma ba a san meye dalilin da yasa ya fasa ba. Duk da cewa sun san da cewa Jamhuriyar Musulunci a wannan karan idan suka yaƙe ta za ta yi musu dukan kawo wuƙa ne, za ta yi musu dukan karya tattalin arziki, kuma za ta ƙara kunyatar da su a idon duniya. To wannan abin Iran yake, a wannan abin Trump yake gudu saboda ya tabbatar babu nasara. Amma kun san su Yahudawa idan su a rufe suke. Duk duniya ba su da wata ƙasa da suke ganin ita ce barazana, ita ce za ta hana su cika burinsu, ita ce za ta hana su tsaiko a cikin abin da suke buri irin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Kuma suna da yaƙinin cewa su fa ba za su iya yaƙarta ba, amma ƙasar America a tunaninsu za ta iya yaƙarta. A lokacin da ƙasar America ta tabbatar da cewa ita ma ba za ta iya yaƙarta ba, take neman hanyoyin da za ta bi ta yi sulhu wajen shirya da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun gwada, sun gwada, sun ga abin ba daɗi. To a yanzu fa haka Trump yana cikin masifa, yana cikin masifa rashin yaƙar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan. Idan ya yaƙe ta zai faɗi, idan kuma ya ƙi yaƙarta za a kawar da shi a kawo wanda zai yaƙe ta, duk da dai ba sharri ba, duk da dai ba nasara za su samu a yaƙar su ba. To a yanzu dai haka an kai wa Trump hari, kuma ba a san halin da yake ciki ba, kuma an buɗe wuta an kashe sama da mutane 40 daga cikin manya-manya na gaban Trump, wanda har yanzu ba a fito an tabbatar da cewa su waye a kashe ba. Wannan shine rana zafi inuwa ƙuna. Wannan shine ba zan yi ba a kashe ni, kuma in yi mu ji kunya. Kuna tunanin cewa Trump ina zai ɗauka ne? Zai ɗauki domin ya tsira da ƙasar America ne, ya nemi hanyar masala, zai yi watsi da buƙatun Yahudawa nan da suka mamaye shi ne, ko kuma zai rungumi kaddara wajen kashe shi ne, ko kuma zai rungumi kaddara wajen yakar Iran ne, ya karya American kuma ya karya ƙasar Yahudin, kuma sannan ƙasar American ɗin ta yi dugu-dugu? A yanzu dai zaɓi ya rage wa Trump, ko ya kai wa Iran hari a yi ba uwar ba riba.
Inyamurai a Lagos duk bala'in Yaraba ba su isa su yi kasuwancinsu ba. Sun sayi bindigogi. Da faɗa ya tashi za su fito da bindigoginsu, za ga yi kasuwarsu, ba wanda ya isa isa. Yanzu nan faɗa in ya tashi baka isa ka shiga Sabon Gari ba. Duk suna da bindigoginsu, duk fitowa za su yi. Tunda da ana musu, aka yi musu ɗaya, biyu, uku, da yake masu hankali ne suka gane. Yanzu faɗa ya tashi ka iya shiga Sabon Gari ka gani. Ka iya shiga unguwar Onitsha ɗin nan, ba za ka shigu ba. Inyamurai ne za su fito wajen 100 da bindigogi su kare dukiyarsu. Idan mu ba za mu kare dukiyarmu ba. Yaran fa gabaki ɗayansu adda ne kawai da gora a hannunsu. Mutum biyu uku ma suka tsaya da bindiga a wannan layin, suka tashi mutum biyar daga tun kana kwana abbatuwa daga yan taya nan za a harbi mutum biyu. Shikenan sun baje, ba za su ƙara dawowa ba. Domin ba su da wani amfani waɗannan yaran. Ya kamata dai shugabannin kasuwannin nan, ba kawai shugabancin kasuwa ba, ku tsaya ku tsara kanku waɗannan abubuwan, domin yanzu siyasa za a shiga. Kun ga jiya dai a tabbatar da Abba, kun ga makaman da aka fito da shi. Kun ji a taron Kwankwaso, kun ga makaman da ya tara na 5 miliyan menene. Waɗannan mugayen 'yan siyasa za su yi ta tara wannan yaran da makamai. Daga nan har a yi zaɓe, duk taron siyasar da aka yi sai an yi ƙwace, sai an fito da makamai. To mu kuma haka za mu zauna? Makaman da na gani jiya a hanyar ƙofar gidan rediyon Kano, in kai me kai ka ce yaƙi ne ake na basasa. Ni ban ma san sadda na tambaya wai gwamna ne za a yi confirmation ɗinsa. Makaman da muka gani lokacin da aka yi taron macin mutum miliyan 5 na Kwankwaso, daman su ne babban musibanmu. Da Gandujiya, Kwankwasiya ne, su ne babban masifanmu.
Na makamai da 'yan daba da rasa hana Kano zaman lafiya. Yanzu sun yo juyi, sun yi wani cakuɗe, wancan ya koma can, wancan ya koma can. Hikidin da baƙin cikin ya ƙara ƙaruwa a kansu. To da ba abin da suka sani sai neman mulki, ba zaman lafiyar al'ummarsu ba. Na can sun an yi wani irin zakuɗai. In ma kai talaka kana ganin kai wai su kake, wato ga yanda ake yau Abba ya koma Ganduje, Gawuna ya koma Kwankwaso, gobe kuma baka san yanda za a yi je ba. Yau mun silangaran da 'yan Kwankwasiya suka fi jin kowa haushi, suka matsirara, wanda suke ganin shi hana su sun jaɓe, yau shine mataimakin gwamnan su. Da yake kai mahaukaci ne, kana nan kana ta faɗa, sakare tinkiya, kana nan kana wai Gandujiya da Kwankwasiya. Malam, ka rasa mutanen da kawai kamar ma ba hankali a jikinku. Wallahi yanda ka san babu hankali da tunani a jikin ma haka muke. Dan me za ku biya waɗannan 'yan siyasa? Wata tsiya suka mana in da talauci? Tun daga 99 zuwa yanzu me aka mana in da talauci? Kullun nutsa mu ƙasa ake, ba wani magana ci gaba, ba wani bambanci a tsakaninsu, APC su da PDP su, ADC su da kowace tsiya, duk wani alphabet da suka hada aikin banza ne. Mutanen banza su ne 99%, barayi 'yan iska da suka talautar da mu, suka tsanya mu cikin tsiya, kowa yake ji a jikinsa. Waɗannan su ne abin da suke har yanzu wai suna tara mutane, da yake sun samu talaka dabbobi jakkai wanda ba su san hali, ba su san hankalin kansu ba. Har yanzu mutanen nan duk talaucin da muke ciki wai suna tara mutane. Haka ya kamata mu ɗauko, tunda wannan kamfen ɗin za a yi sai ya fi na baya zafi, domin akwai hikidin wannan ya mun butulci, wannan ya mun butulci. Naka kasuwanni dukkan ku tanadi. Duk wani yaro da ya ɗau makami yayo zai shagon ka, ka fito da bindiga ka harbe shi, saboda babu wani dalili. Za mu zauna cikin ƙasƙanci, mu zama irin Brazil. Kullum a wannan majalisi na faɗa muku, a Brazil sadda ta kai fa banditry ɗin, urban banditry, 'yan bandit na cikin gari a Brazil, sadda ya zamanto wallahi a helicopter ake yawo a cikin birnin Brazil, baka isa ka hau mota ba. Ƴaƴan manya in za a kai su makaranta zuwa ofis, sai dai helicopter ya zo ya sauka akan ɗakin ɗin gidanka, ya ɗauke ka ya kai ka ofis, ya ɗauki a ɗakin ɗin gidanka, ya ɗauki yara ya kai su makaranta. Mai ƙaramin ƙarfi in zai zo a tafi makaranta, sai ka sa motocin soja a baya, mota a baya, sannan a kai 'yan makaranta a dawo da su. Urban banditry kenan, wanda suka hana cikin garin zaman lafiya. To mu ma muna nan muna kallo, sai mu koma haka. Yaran nan sai ƙara ƙaruwa suke. Haka ya kamata a matsayinmu na musulmi ba ma jin tsoro, ba ma guduwa. Haka Allah ya ce da mu, man qatala duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa, manzo Allah ya ce yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana kare mutuncinsa, manzo Allah ya ce yayi shahada. Ko me kake nema a duniya in bar da shahada? Shahada fa shine kana mutuwa shikenan fa ranka za a ɗauka fa sai aljanna. A maida shi wani tsuntsu kore ya rinka sauka a fitilun gidan aljanna. Jikinka da ruhinka gabaki ɗaya shahidi yana jin daɗi. Muminin da ya mutu wanda ba shahada ya yi ba, shi ran yake jin daɗi, amma jikin ya zagonye a ƙasa. Ranka mumini da ka shiga aljanna shine yake jin daɗin aljanna, amma shi ko shahidi da gangan jikinsa da ransa gabaki ɗaya na jin daɗin aljanna, kuma zai tashi ranar tashin alkiyama da jinin. Shi yasa aka ce ka koyi wanka ma, zai tashi da jinin. Ɗaukaka ce a wajen Allah, shi kowa musulmi yake nema. Khalid bin Walid duk yaƙin da yayi, da ya zo zai mutu akan shimfiɗa, kuka ya rinƙa yi, ya ce babu wani waje a jikina da babu saran takobi ko shigan mashi ko shigan kibiya, duk jikina tabo ne, amma yanzu gashi zan yi mutuwan mata akan gado. Wai ba a fili za a kashe ni ba, yanzu akan gado zan mutu. Yana takaici Khalid bin Walid.
Kullum addu'an mu, Allah ka sa mu yi shahada. To dan mi ga shahadar ta zo kake gudu? Haka wajibi ne mu tashi mu kare kanmu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon kare kanmu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Shugabannin da suka yi ƙoƙari da hukumar 'yan sanda da sojoji da ciyaman da mataimakinsa da sauran waɗanda 'yan unguwa da mai unguwa da sauran duk manya. Allah madaukakin sarki ka taimaka musu, ka ba su ladansu. Ubangiji madaukakin sarki ka iya mana da iyawarka. Kuma duk abin da aka shirya za a yi, inda kwamiti ya zauna na unguwa ya tsara wasu abubuwa, kuma za a bi kasuwannin nan a nemi taimakon gudanar da wannan abubuwan na tsaro. To muna fata da Allah a ba da haɗin kai Fage gabaki ɗaya. Duk wani mai kuɗi a Fage da duk wani mai muƙami da duk wani wanda yake haskawa, kwamitin zai je wajen shi domin a san ya za a tsare al'umma, ya za mu rufe kwarin gogon nan gabaki ɗayanta, ni mata katangar da ba wanda za ka tsallaka ta nan gun sai dai ko ta titi ko kuma ka zagayo, domin dole sai mun ɗauki tsaro mai ƙarfi za mu iya kare kanmu. Sannan ya za a sai waɗannan bindigun a tsare? Babu ba ma maganar wasa ne, ba wanda zai ma wani abu. Malam, ka tashi kawai mu yi da kanmu, mu ga kuma mara kunyar da wanda ya yi cajin ganye, ai bindiga bata san ɗan ganye ba. Ka sha fara.